Nukuda muhimmiya wadda kuma alhamdulillahi ita ce ta haɗa mu gaba ɗaya, shine lamarin ɗariƙar Tijjaniya da kuma lamarin karatu na addini, tun daga karatun Alƙur'ani zuwa karatu na hadisi zuwa na fiƙihu da sauransu. Allah ya kawo mu wani zamani wanda yake mai wahalar sha'ani. Idan mutum ba shi da jagora wanda ya riƙe shi a matsayin wanda zai ringa saita shi zuwa ga Allah da manzon Allah, zai shiga cikin ruɗani da wahala. A wannan zamani za mu ga Allah ya hore mana hanyoyin sadarwa. A da muna da rediyo, muna da talabijin, to amma yanzu hanyoyin sun yi yawa. Ga Facebook, ga WhatsApp, ga Instagram, ga TikTok, ga Twitter da sauran abubuwa, ga su nan ma wasu ma baka san sunansu ba. Wannan sai ya sa kowanne ya buɗe hajarsa yana tallatawa, da waɗanda suke hadiman manzon Allah, wakilansa a cikin al'umma, da waɗanda suke kuma hadiman shaiɗan, wakilansa a cikin al'umma. To idan baka da karatu ko baka da ilimi ko baka da wanda yake jagoranta kai zuwa ga Allah, to za ka iya faɗawa hanyar shaiɗan baka sani ba. Domin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, bayan ya halicce mu, ya halicci ɗan adam, ya ce wa hadainahu najdain, mun shirya da shi a bisa hanyoyi guda biyu, ko dai hanya ta alkhairi ko ta sharri, ko ka bi hanya zuwa aljanna ko ka bi hanya zuwa wuta. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Sannan Allah ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mu mun wato shirya da ɗan adam akan hanyar da zai bi, ko dai ya zama daga cikin masu godiya Allah, shine ya bi hanyar manzon Allah, ko kuma ya zama mai butulci, mai kafircewa, ya bi hanyar shaiɗan. Domin dama shi shaiɗan shine wanda ya kafircewa Allah, ya girman kai, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Da haka ƴan uwa, abin da nake son ja hankalinmu shine kada mu yadda ruɗin duniya ko na zamani ya ruɗe mu. Wayannan malaman namu da muke tare da su na soro, ga su nan kullum suna gaya mana Allah, suna gaya mana manzon Allah, suna nuna mana girman Allah da girman manzon Allah, suna koya mana karatun Alƙur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi gwargwadon fahimtar su. Da wayannan malamai su ne malaman da za mu riƙa. Ko ba komai, Bahaushe yana cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Da yawa wayannan malamai namu wayanda suka gabata mun gani idan sun zo mutuwa suna cikawa da kalmar shahada. To abin da ya kamata mu gane shine lallai duk mutumin da zai zo mutuwa ya kalmar shahada, wani ana mashi kyakkyawan zato da kyakkyawan fatan cewa ya yi kyakkyawar cikawa. Naka babu wani wanda zai zo da wani sabon aƙida ko wani sabon tauhidi nasa na zamani filfil a leda ya ce ka aje naka wanda ka gada daga iyaye da kakanni ka ɗauki nasa. Wannan ba daidai ba ne. Na haka in wa abin da ya sa na ji hankalinmu akan wannan shine saboda kullum yara suna zuwa birni, wasu kaga sun je sun dawo sun fanɗare, suna nuna cewa babansu daidai yake da su, ma'ana babu girmamawa. Sannan su ringa rena malaman da suka tarar da iyayensu suna tare da su. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba, ɗabi'a ce ta Yahudanci, ɗabi'a ce ta wato fajirci da iskanci, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ba zai taɓa yarda da ita ba. Amma maganin wannan shine mu tsaya mu yi karatu, mu tsaya mu nemi ilimi, sannan mu kama hanyoyin nan na bayin Allah na tsarkake zuciya. Kowa ya sani, idan ka ɗauki addinin Musulunci gaba ɗaya, tun daga zamanin sahabban manzon Allah, bayan sun tafi, tabi'ai sun zo sun tafi, babu wanda ya yaɗa addinin Musulunci irin 'yan ɗariƙun sufaye. Duk ƙasar da ka je a duniya su za ka tarar. Su wayannan mutane da suka zo na zamani, su abin da suke shine inda aka yaɗa addini su je su kafirta mutanen da suka tarar suna wannan addinin. Masu ɗan hankali hankalinsu su ne masu bid'antar da mutane.
To da haka ko da baka da ilimi, ake ba mahaukaci ba ne. Ka samu babanka da kakanka yana kan hanya mai kyau, wanda da yawa mun gani sun zo mutuwa suna cikawa da kalmar shahada. Sannan wani sakare shashasha ba gidaje ya zo ya ce wa'annan mutanen ba akan hanya suke ba, ya kawo wata hanya sabuwa ce ita za su bi. To kai ma ka san baka yi kanka adalci ba. Da haka ƴan uwa, wajibi ne mu tsaya mu biyayya ga iyayenmu, mu biyayya ga malamanmu, mu san Alƙur'ani, mu san sunnar Manzon Allah, mu bi tarihin magabata, malamai na ƙwarai, mu bi su domin su kai mu zuwa ga manzon Allah, manzon Allah ya kai mu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kullum Alƙur'ani yana nuna mana bin bayan Allah, domin bayan da za a yi ka ce za ka kama hanya ka tafi aljanna kai kaɗai ba tare da wani ya riƙe hannunka ya ja ka ba. Duk wanda ya gaya maka ya yaudare ka. Ko ba komai baka isa ka shiga a aljanna ba sai ta hannun manzon Allah. Shi kuma manzon Allah baka yi zamani da shi ba. Tunda baka yi zamani da shi ba, dole ka san su wane ne wanda suke kan tafarkinsa domin ka bi su. Domin Allah cewa yayi wattabi sabila man anaba ilayya, ka bi tafarkin wanda ya komo zuwa gare ni. To ya zaka ka gane haka? Sai ka duba wane ne wanda yake kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine wanda zaka bi zai kai ka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin su kansu waɗanda suke waɗannan maganganu, waɗannan ja'iran mutane, zaka samu su ma suna da shugabannin da suke bi. Ba wai suna bin annabin ba ne kai tsaye, a'a, kai da suka rena wa wayo, kai ne suke so ka aje naka malamin, ka aje naka shehin, ka kama su a matsayin malamanka ko shehunanka, wai kana sa ran su za su kai ka zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ko ga manzon Allah. To kaga wannan, in ka kalli abin da kyau, akwai renin wayo, akwai renin hankali a ciki. Domin na farko dai su ba wahayi ake musu ba. Na biyu, ba su zamani da manzon Allah ba. Malaman nasu da suke takama da shi, babban malamin nasu wanda idan ka faɗi magana ka ce ya ce, to mahimmancinta a gurinsu wani lokacin ko hadisi ne ya faɗa, za su aje hadisi su ɗauki magana wannan malamin nasu. Bai yi zamani da manzon Allah ba, bai yi zamani da sahabbai ba, bai yi zamani da tabi'ai ba. A'a, yanda kake haka yake. Malami ne yayi karatu, kai ma kai karatu ka samu tsoron Allah, za ka iya fin shi ma a gurin Allah, domin Allah cewa inna akramakum indallahi atqakum. Naka ba dalilin da zai sa wani ya zo ya raba ka da malaminka da ya shiryar da kai, ya baka ɗariƙa. Ɗariƙar nan a cikin ta kaf, kamar da Maulana Shehu Ibrahim ya faɗa, ya ce babu ambatan shehi a cikinta gaba ɗaya, babu ambatan wani shehi a cikinta. Sai ya ce fawirdi lida'il abdi aina dawa'i. Shi wannan wurdin gaba ɗaya wato yana maganin cututtuka na zuciya ne, aina safa'i, aina safa'i. Ina fata ana ganewa. Tun daga fara wazifa, abin da kake fara cewa shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ne sai in zaka karanta alqur'ani, wai za qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Nabi sai ka ce bismillahir rahmanir rahim. Aya qur'ani ce, kayi a'udhu, zaka karanta alqur'ani, ka fara da bismillah. Ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe, Fatiha. Sannan ka karanta astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wannan wato istighfarin ya fito daga bakin manzon Allah ne. Sannan ka zo karanta salatul fati. Salatul fati nan ka karanta ta, ka fassara ta, mutum ko shedan ne ka fassara mishi, in dai ba son zuciya zai faɗa ba, ya san salati ne na manzon Allah. Maganar ya tai ta zo, wannan wata falala ce, in ka ga dama ka yadda, in baka ga dama ba ka yadda, wannan kai ta shafa. Ina fata ana ganewa. Daga nan sai la ilaha illallah, fa'alam annahu la ilaha illallah. Daga nan sai jawharatul kamali. Salatai ne aka hada aka yi wa annabi kirari, Allahumma salli wa sallim ala ainar rahmat rabbaniyati. Duk malamin da ka sani in ba jahili ba ne, dan Allah ya fassara maka jauhara, ka ji me ake nufi, waye ainar rahmat rabbaniyati, manzon Allah ne. Wal yaqutatul mutahaqiqati, ka ga inda aka yi wa annabi kirari, an girmama shi. Allah ne ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, mu girmama manzon Allah mu to duk wannan umarnin manzon Allah ne, umarnin Allah ne. To shikenan, wannan ka gama, sai lazumin safe, istighfari, salatu annabi haila ɗari ɗari. To dan Allah dan annabi, idan mutum ba shaidan ba ne ko wakilin shaidan ko wakilin Yahudawa, menene abin cewa kada a yi wannan istighfarin, kada a yi wannan? Idan kun ce annabi bai yi ba, istighfarin ne bai ba, ko salatin ne bai yi ba, ko ya ci bai ba?
Idan kun ce a da'irar da ake yi ne ku ba ku yadda ba, ai Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya ce idza maratum bi riyadil jannati farta'u, in za ku wuce dausayin aljanna ku tsaya ku yi kiwo. Suka ce wa ma riyadul janna ya rasulullah, mai dausayin aljanna a ina yake, ina za mu gan shi? Sai ce hilaqu zikrullahi, inda aka yi kewaye ana ambatan Allah. Domin wannan kewaye Annabi ya ce dausayin aljanna ne, kai awa da zaka hana mu? Ina fata ana ganewa. Idan sun ce a Aisha ne ya zo da ita, kai aƙida da kake yi manzon Allah ne ya zo da ita kai tsaye? Yanzu wannan hadisan da kake karantawa, Bukhari da Muslim, daga Annabi kaji? Wane ne ya ji ga wane? A bisa kyakkyawan zato muka yarda da su. Mun yarda malamai ne na kirki, malamai ne wanda suka nufi Allah, suka yi ta bincike, suna ta bibiyar maganganun Annabi, suka tattara. Amma ka sani ba Allah ne saukar da Bukhari ko Muslim ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah ko duka, ba Allah ne saukar da su ba. A ijtihadi ne na malamai. Amma kai kana bin su, kuma kana bin Bukhari da Muslim, ni kuma ka ce kan bi Shehu Tijani, to ƙarya ka ta sha ƙarya. Kai da kake bin Ibn Taymiyyah, aiko maka shi aka yi? Ka ce ni kan bi Shehu Tijani, kan bi Shehu Ibrahim. Duk wannan Ibn Kasir, Ibn wa Ibn da kake bi, waye aiko maka su? To an rena wa mutane hankali, an rena wa mutane wayo. Abin da suke so shine kai naka malaman ka aje su, ka ɗauki nasu. Wannan shashanci ne. Ko a kasuwa, ina da mai gida da nake ƙaruwa da shi, nake ake a ƙarƙashin shi, ka zo ka ce a rabu da shi in kama naka mai gidan, aka ma ka san hauka kai. To saka ƴan uwa, ya kamata mu zama wayayyu. Kuma alhamdulillahi yanzu saɓanin da, yanda kafafen sada zumunta suka yi yawa, ana ta gane abubuwa a fili. Inda wannan aƙida ta fito, yanzu kowa ya san haka suke da Yahudawa da Nasara. Don haka duk abin da zai biyo ta wannan ƙasar, to ka tsaya ka tantance, ka san yaya yake. Alhamdulillah, mu muna bincike, muna research, mun san daga ina wannan aƙidu suke fitowa. Aƙidar takfir, kafirta musulmi, kowa ya san daga Saudiya ne. Saudiya nan kuma ka je ka bincika, za ga Yahudawa da Nasara su suke tsara musu. Me yasa suke tsara musu? Dan a raba kan al'ummar musulmi. Amma duk inda aka ce wannan mutane ne masoya Allah, masoya manzan Allah, masoya ahalin manzan Allah, masoya sabon manzan Allah, sai ka samu Yahudu da Nasara suna yaƙar su, ko direct ko indirect, ko a fili ko kuma ta ƙarƙashin ƙasa. Me yasa? Saboda mutuƙar akwai girmama Annabi a zukatan musulmi, to kafiri ba zai taɓa samun nasara ba. Domin sahabbai da abin da suka fi dukkan muminai kenan har ila qiyamati, saboda su ganin girman Annabi da suke yi da jin nauyin Annabi da suke ba irin namu ba ne gaba ɗaya. To wannan abin shi ake so a raba mu da shi. Da haka yan uwa mu gane, kada mu yadda da wani mutum, wani fasiki, dan ya je ya karatu a jami'a ana ce mai dakta ko professor, ya zo yana gaya maka wasu maganganu na shashanci, da kuma ka biya mashi kana yadda da su. In ka haka, wallahi za ka yi da na sani wata ran a gaban Allah. Don Allah ba shi ya aiko maka shi ba. Wannan abin da malamanka suka sa ka a kai kake yi, kuma ka yadda a bisa kyakkyawan zato daga Allah ne, ka tsaya ka riƙe shi da kyau, kamar yadda su ma suka yi da su Buhari da Muslim suka riƙe su a bisa kyakkyawan zato. Yanzu wannan Warshin da muke karantawa, Qur'ani ƙira'ar Warshi ko Hafsu, me yasa ba za mu ce ba ruwanmu da su, mu ƙira'a manzon Allah za mu yi ba? Addini dole sai ka bi wani, baka isa ba sai ka bi wani. In ka ƙi bin nawa, to sai ka bi wani, kuma shi wannan ba annabi ba ne. Ka ce za ka yi ƙira'ar manzon Allah kai tsaye, baka isa ba, sai dai kai Hafsu ko kai Warshi ko? To shi Hafsun da Warshin sun yi haɗa zamani da manzon Allah? Ko ka ce kai Malikiya ko kai Shazaliya, sun haɗa zamani da manzon Allah? Dole addini sai ka bi wani. Wannan bin wani kuma shine zai sa ka dace, ka samu kyakkyawan ƙarshe, kai ma ka samu dacewa a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka ƴan uwa, kullum muna jan hankalinku akan kowa ya riƙe abin da ya samu iyayen shi akai. Matuƙar abin da ka samu iyayen naka akai abu ne wanda Allah da manzon Allah suka yarda da su. Babu ruwanka da wani ƙage-ƙage da ƙafafa da ƙafille da kinibibi da iyayi da wani zai zo da shi. A ta wani ƙaƙale ana magana ka rasa me ake nufi. Kuma da yawa za ga wani aƙidan a makarantun jami'o'i wanda Yahudawa da Nasara suka kafa, ana ake samu irin wannan shashancin. Amma ka je zaurika da soraye da tsangayu, ba za ka ga wannan shashancin ba. To kai mahaukaci ne, Abin da aka samu a jami'a, karatun da ake a tsaye ba ladabi. Alhamdulillah, mun je mun yi jami'a, mun ga abin da ake yi. Me yasa muka je muka yi? Saboda mu gane shashancin da ake, kuma duk mun gano abubuwan da suke yi. Da haka yan uwa, mu tsaya mu riƙe wannan abu da kyau, mu riƙe ɗariƙa da kyau. Kuma kullum ina faɗa, mu sa ƴaƴanmu, mu sa matanmu, mu sa almajiranmu, duk wanda ke masoyi ne mu gaya masa gaskiya ya zo ya kama. Ba ruwanka da wani ya ce bid'a ne, ba abin da ba Allah ba da bakin manzon Allah ka ya ce bid'a ba ne, ba daga bakin sahabbai. Domin ita kanta bid'ar ai kala kala ce. Me yasa ba su faɗa sauran su? Bid'a nawa suke yi? Wa'azin ƙasa da ake a tara mutane, kun taɓa jin a zamanin annabi ya ce a zo a yi wa ƙasa wa'azi? Ko zamanin sahabbai? Wannan musabaka da ake ana cace da Qur'ani, kun taɓa jin annabi yayi ko sahabbai sun yi? Wai sai a ce ana zabar da mutane akan karatun Qur'ani. To mu muna zabar da mutane akan san manzon Allah muna maulidi, muna zabar da su akan zikirin Allah muna wazifa. Kun zabar akan Qur'ani, ba za mu zabar akan bin Allah da manzon Allah ba, da san Allah da san manzon da zikirin Allah? Ko ku kaɗai ne masu yanci a cikin addini? Sannan karatun Qur'anin mun fi ku yin shi. Kan ka samu haddaci guda ɗaya a wancan ɓangaren, sai ka samu haddaci guda 30 ko 20 a ɓangaren mu. Duk abin da ka sani na addini mun fi su yin shi. Duk wata sunna ta manzon Allah, ka gaya mana sunna ƙwaya ɗaya wanda wannan ja'iran mutane suka kawo, babu ita. Kafirtawa wanda biɗa ta shine kaɗai abin da suka kawo. To saka ƴan uwa mai hattara, mu gane cewa ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce, daga ƙinta kuma sai ɓata. Allah ka tabbatar mu akan siratal mustaqim. Allah kuma ka ba mu ikon yin aiki da abin da muke ji daga malamanmu, albarkacin manzo Allah sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.